Masu faɗa aji na kowane ɓangare daga manyan ƙasar nan, malaman addini, masu mulki, 'yan siyasa na ci gaba da nuna alhininsu tare da ta'aziyya gami da kira da a zartar da hukunci akan wanda ya yi kisan gilla ga marigayiya Hanifa.
Na yi wa mahaifin wannan yarinya da dukkan al'ummar Kano ta'aziyya da jajen wannan
Kuma abin tausayi, uban nan ita ce 'yarsa ƙwaya.
Irin waɗannan laifuka ɗin, babban abin da zai magance su shine yin hukunci.
A yau Litinin ne mai girma Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya jajanta tare da miƙa ta'aziyyarsa zuwa ga iyayen Hanifa tare da al'ummar musulmai baki ɗaya. Haka zalika ya yi kira ga mahukunta da su tabbatar da cewa an yi adalci wajen yin hukunci akan waɗannan azzalumai da suka yi kisan gilla ga wannan baiwar Allah. Daga ƙarshe ya yi kira ga masu unguwanni dagatai da su sa ido akan makarantu na Islamiyya da na boko da ke kewayensu.
Muna yi wa mahaifin wannan yarinya da dukkan al'ummar Kano ta'aziyya da jajen wannan abu da ya faru. Babu shakka abu ne da ba wanda zai ji daɗinsa muddin ana da imani. Kuma irin waɗannan abubuwa da suka faru, kamar yadda aka tambayi mahaifin da dagaci da suka bamu, babu wanda ya tunanin irin wannan abu zai faru a ƙasa irin wannan, musamman ta musulmi da ke wannan jihar Kano. Amma sai mu aminta cewa wannan wata jarabawa ce daga Ubangiji ga iyaye na wannan yarinya da dukkan al'ummar wannan jiha baki ɗaya. Don haka a madadin dukkan al'ummar jihar Kano da musulmi baki ɗaya muna muku ta'aziyya. Muna fata Allah ya gafarta wa wannan yarinya, kuma Allah ya ba mu haƙurin wannan rashi da muka yi. Muna ƙara kira ga iyaye da su mai da idanuwansu da hankalinsu akan yadda abubuwa ke faruwa, san yadda za a kai yara makaranta da yadda za a dinga ɗauko su. Domin idan aka samu sakaci irin wannan, akwai al'umma waɗanda ba masu kirki ba ne, su za su shiga wannan yanayi samu abin da ba a buƙatar ya faru a ƙasar. Haka kuma muna kira ga hukuma da lallai ta gaggauta yin shari'a nan domin a tabbatar da laifi ga wanda ake tuhuma da wannan laifi. Kuma lallai ya zama na wajibi a tabbatar da hukunci mai tsanani a kansa kamar yadda shari'a ta tanada. Haka kuma muna kira ga dukkan masu unguwanni da dagatai da hakimai da su sake mai da hankali ga makarantu da suke a wuraren su, ko na islamiyya ne ko na boko ne ko ma wani iri ne. Duk lokacin da makarantu irin waɗannan suka tabbata a wurare, a bibiya san suwaye malaman nasu, suwaye shugaban makarantun, suwaye kuma masu kula da makarantun, har zuwa ga mai gadi da mai shara, domin a tabbatar da ingancin waɗanda za mu danka amanar 'ya'yanmu ko jikokinmu a hannunsu. Muna ƙara muku ta'aziyya, muna fata Allah ya kare mu daga irin waɗannan ibtila'i. Kada Allah ya sake maimaita mana irin wannan. Ba mu ji daɗi ba, kuma dukkan al'ummar musulmi ba wanda ya ji daɗin wannan lamari da ya faru. Amma kamar yadda muka faɗa, muna fata Ubangiji ya gafarta mata, ya ba mu haƙuri, kuma Ubangiji ya taƙaita irin waɗannan abubuwa ba a Kano ba, a dukkan Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Shahararren malamin hadisin nan Dr. Rabi'u Umar Musa Rijiyar Lemo, ɗan uwa wajen Dr. Muhammadu Sani Umar Musa, ya yi kira da a zartar da hukunci akan waɗannan azzaluman mutane.
Ƙarshe, dukkanin muna sane da abin da aka wayi da gari da shi jiya na bayyana wata yarinya ƙarama da aka ɗauke ta watanni 2 ko wata 1 baya da ya wuce. Daga baya ta bayyana an kashe ta, an binne ta, har ma dai jami'an tsaro sun tono ta, kuma duk mun ga bidiyon a ciki. To mu ana abin da za mu ce, kira ne zuwa ga waɗanda Allah ya baiwa ikon hukunci a hannu. Sun sani ba mun sani ba, tunatarwa ce. Irin waɗannan laifuka ɗin, babban abin da zai magance su shine yin hukunci. A yi hukunci wanda duk duniya za ta ji yadda aka yaɗa wannan abin da ya faru. Duk wani aje mai zuciya mai tausayi ya kwana cikin damuwa da baƙin ciki, saboda ganin irin kisan da aka yi wannan yarinyar, da irin yadda amana ta zama amana mai girma, wanda aka ɗau amana aka bashi kuma shi ya ci amana. To kaga dole abin akwai damuwa. To me zai faranta zukatan mutane kuma ya tsoratar da masu niyyar irin wannan?
Shine zama an yi hukunci wanda ya dace ga wanda ya wannan laifin. Da haka anan kira ne zuwa ga alƙalai, suna yi su ƙara ƙoƙari akan wanda suke. Ayyukan nan da muke gani na ta'addanci, bayan jami'an tsaro sun yi nasu, sun kama mai laifi, sun miƙa shi ga alƙalai, to dole alƙalai sai kun zage kun yi naku. Ka yi ka nemi lada a gurin Allah, kada ka yadda ka yi dan wani abu na duniya. Ka yanke hukuncin koda ba za a zartar ba, ko da ma'ana ya cancanci a kashe shi, alƙali ya ce a kashe shi, ko da ka san cewa ba za a zartar ba, to kai dai ka sauke nauyinka a gurin Allah. In da haka dan haka alƙalai muna kira gare su da su yi hukunci wanda ya cancanci ya kamaci irin masu wannan laifi. Kuma ya ku yan uwa masu girma, kullum muna faɗa irin waɗannan abubuwa suna nuna mana tasirin addu'a a cikin al'umma. Yawaita addu'a da roƙon Allah, to babu abin da Allah ba zai yaye wa bayi ba. Kun ga irin wannan laifi da aka yi kamar an manta, amma kuma gashi Allah ya bayyana masu irin wannan. To mu ci gaba da yin addu'a ga masu munanan manufa ga al'umma da addini. Kullum mu dinga yin addu'a Allah ya kare mu, kuma Allah ya tona musu asiri, kuma ya mana maganin su. Idan muna wannan, Allah ba zai tabar da mu ba. Sannan kuma mu tsaya mu dage wajen ganin an ɗabbaka gaskiya. Masu ƙoƙarin kare haƙƙin ɗan adam, wanda su kullum abin da suka sa a gaba cewa kare haƙƙin ɗan adam, to ga inda za mu ga bajintar su da ƙoƙarin su. Ma'ana su fito mu ga sun taka rawa mai girma wajen ganin an hukunta waɗannan mutane gwargwadon iya abin da suka yi na laifi, a yi musu hukunci. Shi amfanin hukunci shine shi wanda ya yi laifin an mai abin da ya dace da shi, kuma wanda bai yi ba yake da niyya, to haka zai tsoratar da shi. Sai ka ga ma'ana in a cikin 10 aka samu biyar, shida, bakwai suka tsorata, an rage mangun iri. Amma bari haka ka ga mutum an kama shi da laifi, amma bayan wani lokaci sai ka je na yawo, sai ka ji an ce an sake shi. To abin wannan yana daɗa ƙarfafa gwiwar wani wanda yake son ya san.
Haka shi ma Malam Muhammad Mustapha Albarnawi, yayin da yake ba da labarin irin miyagun laifukan da aka waye gari Hausa Fulani suna iya aikatawa a yanzu, ya jajanta akan batun Hanifa.
Ko kuwa za a baiwa mutum naira 20,000, 50,000, wai ya je ya kawo wata gaba ta mutum. Wani an kashe shi an cire kusumbinsa. Ka san kusumbi ba? Zuzu ko irin wanda yake abin nan zai hana ma mutum ya yi girma ko ya yi tsawo. Wani wannan aka cire. Wani ta fita tana tafiya da cikinta, aka ɗauke ta aka je aka kwantar da ita, aka cire jaririn, aka ɗinke ta a Najeriya. Sai aka je aka bar da gindin itace. Wani kuma aka kashe shi aka cire maƙogoron. Wani aka kashe shi a cire idon. Ɗan adam ya zama haka. Allah kuma yana saurarawa. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Karka ɗauka Allah ya gafala ne, karka ɗauka Allah ba zai kama su ba. Wanda aka sa shi ya zo ya yi, in an kama shi sai ka rasa wa ya sa shi, don ba za a yadda a san wa ya sa shi ba. In ya ambata za a ce ƙarya kake yi. Go Allah ko yana jira. Inna rabbaka labil mirsad. Ka duba wannan azzalimin da ya kashe wannan yarinya, ha Hanifa ko? Ka duba kuma abin tausayi, uban nan ita ce yarsa ƙwaya, ba ya da wani ɗa sai ita. Wai ya tsaya yana ba da hanzarin wai kuɗin hayan gida, yana bin sa bashin kuɗin hayan gida, kuɗin hayan makaranta, bai biya albashin malamai ba. Wai wa'annan su ne za su zama dalili na ka kama ɗan adam ka kashe, ka sa a buhu, ka je ka binne shi. To wannan abun ba zai ƙare ba don babu hukunci, ba doka. Nawa aka yi wannan a baya? Ana ta yi, ba zai ƙare ba. Me yasa? Ba doka. Da a cire su, ko da ba dokar Allah ɗin ake yi ba, duk wanda ya haka a tara jama'a a bindige shi, a tara jama'a a hangin ɗinsa, a ƙyale ana kallo.
Allah da ya ce a kashe ɗin bai san adalcin ba ne? To tun da ban maso na Allah, barna kuma ba ta kare ba. Ka duba akan ₦100 wai wani ya soka wani wuka ya kashe shi akan ₦100. Wato ran ɗan adam ya zama ba kima. Yara suna yan yawo a cikin anguwa, wato tawaga tawaga, ƙungiya ƙungiya, sun sawa kansu suna da wuƙaƙe a jikinsu da ƙusa da menene. Duk wanda ya taɓa su za su ɗauki mataki a kan shi. To gashi nan Zaid bin Amr hatta a jahiliya, hatta a jahiliya ga abin da yake yi, yana rayar da wato waɗanda ake so a kashe.
To muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ji kan waɗanda aka kashe, waɗanda kuma aka raunata Allah ka ba su lafiya, waɗanda suke wannan zalunci Ubangiji kai musu sakayya daidai da laifin da suke aikatawa. Ya Allah ka zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, ka mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.